Gargaɗi: Kamfanin Abusa Quality Film Production na sanar da jama'a cewa shirin Lokaci na Allah Ne na ɗauke ne a cikin kwalinsa na musamman. Don haka duk wanda zai saya ya tabbatar ya sayi nagari. Haka kuma kamfanin bai yarda a nuna fim ɗinsa a gidan sinima ko gidan bidiyo ba ko ba da aransa, wato video club, ba tare da izini ba. Cewa yin haka babban laifi ne, kuma duk wanda aka kama yana yin hakan to za a gurfanar da shi gaban shari'a. Don haka jama'a sai a kiyaye.
Ha, Nasar?
Baba,
Dan dai, yawwa. Alhamdulillah. Ina zuwa?
A maganar nan da muke da ke jiya.
To.
Zan tafi birni neman kuɗi.
Eh to, gaskiya na tuno ƙwarai da gaske kuwa. Kuma yanzu dai ka gama da cikin gida ko?
Eh.
Ka ci abinci, ka gama komai, ka gama duk abin nan da yan uwa?
Eh, duk na gama komai.
Za ka tafi ko?
Eh.
To, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske kuwa. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Kuma akwai abin da nake so in gaya maka.
To.
Gaskiya duk irin abin da za ka yi, Nasar.
Eh.
Ka tsaya ka tabbatar ka nemi halali.
To baba.
Halali shine abin nema.
Ƙwarai.
Kuma a addinin Musulunci ma an yarda da cewar duk irin abin da za ka yi, ka tabbatar halali ya shigo gare ka, ya shigo ga bakinka, abin da za ka kawo gida shi ma ya zama halali. Wannan ita ce nasiha da nake so in yi maka kenan.
To baba.
Duk irin yadda za a yi, ko ba gaskiya ba? Eh. Babu shakka na matuƙar jin daɗi ƙwarai da gaske kuwa. Saboda ka zuwa cikin birni neman kuɗi yana da kyau ƙwarai da gaske kuwa. Musamman ma a wannan lokaci da muke ciki. Ko ba gaskiya ba? Saboda haka ya kamata a kiyaye. A kiyaye. Neman kuɗi halali ne, kuma ni kaina kar ka dogara da nawa. Eh, ka je ka nemi kuɗi a birni yana da kyau. Saboda haka Nasar, ya kamata ka kiyaye. A kiyaye. Yawwa. Kana ji na ko?
Eh.
Saboda haka neman kuɗi halali ne. Saboda haka kuma ba wai ka shiga cikin birni ba, ka riƙa sanin irin waɗanda za ka yi hulɗa da su a cikin birni, dan kada ka yi hulɗa da waɗansu mutane su burma ka.
To baba.
Neman kuɗi halali ne. Ina fa yi maka wannan gargaɗi ne saboda yanzu za ka yi nisa da fuskar mu.
Ƙwarai kuwa.
Babu wanda zai sana, babu wanda zai ma faɗa. Mu da za mu yi ma faɗa ka yi nisa da mu. Saboda haka waɗanda za ka yi hulɗa da su ya kamata ka kiyaye. Ka kiyaye. Ka ji ina yi maka magana?
Ƙwarai.
Saboda waɗanda za ka je ka yi hulɗa da su ba irin mu ba ne. Waɗanda su ne waɗanda yake ba ku taso tare ba, amma mu da muke iyaye, ko ba haka ba, ni ina matsayin mahaifi, saboda haka wannan magana ta ya kamata ka ji ta da kyau. A kiyaye da kyau. A kiyaye da kyau. Neman kuɗi halali ne. Ko ba gaskiya ba? Allah ya kiyaye.
Amin.
Wato wannan ita tafiya taka
To baba.
ta sa na tuno da wani labari da ake da wani mutum ake kiransa Malam Ɗanladi, wanda akan neman kuɗi ya sa kansa ga halaka.
Baba, halaka, kamar yaya?
Halaka ƙwarai da gaske kuwa. Wato shi Malam Ɗanladi yana da matarsa wacce suke zaman rufin asiri, ya kai kansa ga halaka.
Wallahi kai, ni billahi lazi la ilaha illa huwa, ni dai na gaji da zaman gidan nan wallahi. Bari in ɗauko ɗayan ma. Ina dalili? Kullun cin tsaki, kullun cin dawa, kullun cin menene, shikenan dai kullun a talauci mu kenan kaɗai Allah yanke ma talauci. Ni wallahi ba zan iya ba wallahi. Zaman wannan gida wallahi ba zan iya ba. Tafiya zan yi, ni na gaji wallahi. Zani ma in za a siyo maka ba za a siyo maka zanin ƙwarai ba. Sai a zaburi kariya. Ka shiga cikin mata, mata suna ma dariya. Ni ba zan iya ba wallahi. Gidanmu zani. Sai ka ce ɓeran masallaci kullum kenan haƙuri haƙuri. To da haƙurin ta mutu uwar me ba ta nema wai tukunna. Ni wallahi ba zan iya ba. Gaskiya ni gidanmu zani. Ina na me? Ina dalilin zaman wannan auren iye? Ni a gidanmu in ci mai kyau, in ci jarmiya. Na zo nan kullum kenan ka ta kafura. Wallahi ba zan iya ba, na koɗe duk na je mi. Akan me? Wallahi ba zan iya ba, tafiya gidanmu zan yi. Bari ma in jawo wannan ƙofar. Ya zauna da tsiyarsa. Ni Allah ya yi min ɗagawa zuwa gidanmu. Na dalili. Haka nan.
Jummai. Dallanci zaki kome?
Eh, dillancin zani. Da yake dillancin ka aike ni gidanmu zani, gidan ubana.
Me ya zafi haka?
Me yayi zafi?
Eh.
To wallahi ni na gaji da shan wannan ka ta kafuran.
Ka ta kafura?
Eh, ka ta kafura.
Ban gane.
Miya baƙin ƙirin.
Wani hadisi ne?
Ba komai. Kullum gidanmu sai an kullo min daddawa, magi su ne, barkono su ne, gishiri su ne, manja su ne, tsaki su ne. Har tsakin kuka an kullo gidan ma an aiko min da shi, na daka a nan wurin. Yo akan me?
Baki ce gishiri da magi ba, baki ce gishiri da magi ba.
Magin ai na gaya maka. Me na rage maka a ciki? Da haka aka kawo ni bulbul da ni gwanin sha'awa. Amma ga nan
Ke kin ga in tashin tashina ne sai a yi. In tashin tashina ne Da malam ya ciyo baki wa ya biya masa?
sai a yi mana.
Ko dan yau ta same ni.
Haba.
Ko dan yau ta same ni.
Iya.
Wa yake wannan kallon?
Kai nake ma. Wallahi kai nake ma.
Allah raka taki gona. Gayya tsiya gayya arna idi. Auren gidanku ko aran bala'i. Amma albasa bata ba halin ruwa ba, gayyan tsiya na yadda kuda na yadda mangoro na huta da kuda. Babu a kai da aka dinga.
Salamu alaikum. Sannu ba.
Yamma.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Tun jiya na zo ba ka nan.
Ai na ji labarin zuwanki.
Eh.
Na ji an ce a gida kika kwana.
Eh.
Saboda haka ina nan ina sauraron in ga sun kin zo gaishe ni ki ji yadda za mu da ke. Kuma ta gaya min ta ce wai yaji kika yo. Saboda
Yaji na yo baba. Ni abin da ya sa na taho baba, gaskiya muna fama da matsalar rashin abinci, ba kyakkyawan sutura, kuma idan ne masa magana sai ya ce wai ba kuɗi. Kullum kamar talauci a kan shi ya ƙare. Kullum kamar talauci a kan shi ya ƙare. Ni shi sa baba na taho, gaskiya ba zan iya zama da yunwa ba.
Wannan shine dalilin da yasa kika taho?
Eh.
Ikon Allah. To yanzu da kika zo nan gida, mu kin san halin da mu ma muke ciki. Ke kin sani. Mu ma fa ba wadata gare mu ba. Zaman duniya fa yau sai haƙuri. Idan dai za a samu ɗan abin da za a ci, ba gaba ɗaya ne aka rasa abincin ba, mai haƙuri ake yi. Ko ina yanzu ba ƙoshi ake ba. Abinci uku yau ya gagari jama'a. Ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da dare. Sai gida sai dai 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 ba kowane gida ba Jummai. Shi al'amarin wahalar gidan miji ita ce daɗinki na aljanna. Kina sane da cewa malamai suna faɗin cewa aljanna mace tana ƙarƙashin mijinta Jummai. Sai ya ɗaga za ki shiga aljanna. Menene ɗagawar? Wahalhalun da za ki dinga yi a gidan miji. Kina jurewa, kina yin haƙuri, shine aljanna ki. An ce sai an sha wuya akan sha daɗi ko? To wuyar ita ce wannan wahalar gidan mijin. Daɗin kuma shine aljanna. To yanzu Jummai da kika zo nan, ni me nake da shi? Kuma ya zan iya riƙe ki? Kin san cewa addu'ar miji fa ita ce take bin ƴa mace. Addu'ar ƴa mace, addu'ar albarkar da ɗan miji zai samu tana daga iyaye. Addu'ar ƴa mace kuma tana daga mijinta.
Ni yanzu ba abin da zan miki daga ran da aka yi miki aure na kai ki gidan miji, na wanke hannu na sabule daga kanki, ba wani abu da zaki min wani samun lada wanda ya fi niki wa mijinki. In dai dan wannan ne, ni dai ba za ki koma kwana a gidan nan ba. Ki tattara ina ki ina ki ki koma. Ni ba zan yadda ba.
To baba, ai shi ya ce in bari sai ya zo da kanshi tukuna.
Ab ab, haka ya ce?
Mm.
Yace in kin zo gida har sai ki zauna har sai ya zo?
Eh, haka ya ce wallahi.
Kai, kai. To amma ba haka na so ba. Ni in dan tani ne ba ki kuma shan ruwan gidan nan ba, sai dai ki koma gidan mijinki. Amma tun da ya riga ya ce haka, to ai ba kin ki muke ba. Muna son ki, saboda haka ki zauna har ya zo din.
To.
Ki koma.
To.
Ki koma sai ya zo, zai zo in ji abin da yake tafe da shi.
To.
Ni ba tsohon banza ba ne.
To.
Ehe, ba a min yaji. Ke kin sani.
To.
In ba dan Allah ya taimake ki shi ya ce ki zo ba, ko kuma da a ce kin zo ba na yi tafiya kika zo ba, da jikinki ya gaya miki tun a daren zan mai da ke. To amma tun da Allah ya taimaka kin zo kin tarar bana nan, kuma har gari ya waye, sai na ji zuciyata ta sanyi, kuma na ji bayanin ki yanzu. Ki je ki zauna sai ya zo.
To.
Subhanallah, wannan wani irin mutum ne haka? Me fa? Mu je dai mu gani.
Ladi, me ya faru haka? Baka gani ne a tsakiyar kan titi ka riƙa tafiya ana maka hon, inda mota yanzu da a ce direban nan mara hankali ne da sai ya bige ka aikin banza. Me da me ka ne haka?
Wato, rayuwar da nake ciki, gwanda kawai in mutu in huta na ga mun sauƙi.
Eh? Haba dan Ladi, ya kana musulmi zaka faɗi wannan kalma? Ai duk abin da ya same ka sai ka ƙoƙari ka fawwala wa Ubangiji. Haba haba dan Ladi, kowane lokaci kana gaya mana.
Kai malam ya ka Na yi wani, na yi wani, na yi wani kai. Ladi. Me ya same ka haka?
Audu.
Me ya faru?
Ka san shi ne?
Abokina ne.
To ni wallahi abin ya bani mamaki. Na zo zan wuce haka kawai sai daga ana tawa mutum hon, ana ta masa hon, amma shi bai kauce ba. Kuma ga mota ta kusa samun sa. Me yake damun ka ne dan Ladi?
Me yake damun ka? Ladi.
Ko ba shi da lafiya ne?
A'a, ƙyale shi. Zo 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 ka shiga mota mu. Zo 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 zo, ba komai.
Gwanda in mutu.
Ba komai.
Ya haƙuri, ya
A ba komai, zo mu.
Shi ya fi mun sauƙi.
Ba komai, ba komai, ya haƙuri.
Ai ka san shi dai ko?
A na san shi ƙwarai.
To shikenan, ba damu.
Yawwa. Shigo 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 shigo. Zauna nan. Zauna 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 zauna. Daladi. Me ya faru haka? Ka je kana tafiya akan titi zaka je ka kashe kanka. Mota ta zo ta taka ka. Me ya faru haka? Me yake damun ka a rayuwarka haka? Ko akwai wani matsala da take damun ka haka?
Audu, labari na mai tsayi ne. In har na ce zan gaya maka. Hakika na shiga wani hali wanda sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika yau shekara ta ɗaya har guda biyu aka sallaman da wajen aiki. Iyalina ita take ciyar da gidan nan, ta fita ta samu. Kai a tasirfe zuwa take ta yi don ta samu mana abin da za mu ci. Na fita na buga na buga Duk inda zan je samu aiki babu. In kuma kasuwanci ne, dole sai da jari. A yanzu haka maganar da muke, mun yi kace-kace da ita, ta tafi gidansu. Shi yasa ce cikin biyu, umma in shiga uwa duniya ko kuma in je in hallaka kaina. Domin abin ya ishe ni a cikin rayuwata. Na rasa ya zan yi.
To, na ji matsalar ka, to amma wannan ai a musulunci ba abin damuwa ba ne. Bai kamata a ce kana musulmi ka je za ka hallaka kanka, domin idan ka mutu a cikin irin wannan hali, domin shi dai musulmai an yarda cewa ya ɗau ƙaddara da mai kyau da mara kyau duk daga Allah take. Saboda haka wannan ya zama wajibi a gare ni in taimaka ma. Domin idan za ka iya tunawa, ni ma na taɓa shiga irin wannan hali, domin akwai lokacin da ba zan taɓa mantawa ba da aka kwantar da mai ɗaki na a asibiti.
Yawwa, Malam Audu, kamar yadda muka wannan muna auna jinin naka, na ga ba zai daidai da nata ba. Saboda haka yanzu muna buƙatar jini wanda zai dace da nata. Sai ka je ko dan munan asibitin gaskiya ba mu da jini irin nata. Saboda haka ka je duk inda za ka je ka samu nan da awa 12. In ka wuce za ta shiga wani hali matsananci. Saboda haka yanzu ka je, kuma baka samu na sayawa ba ko wani wanda kake ganin zai dace da nata, amma fa sai fa zai mata. Dan ka san wani in muka auna maka da cuta ko mutum yana da cuta ko da jinin ya ba za mu ɗauka ba. Ka gane?
Yanzu likita, babu wani taimako da za a iya kan wannan abu?
Wannan shine iyaka abin da za mu iya ma, domin gaskiya jinin ta ya zuba da yawa. Saboda haka kuma in dai ka bari nan da awa 12 baka samu ba, na gaya ma kamar yadda na gaya ma, za ta shiga wani matsanancin hali. Ba ka saboda haka yanzu ka je duk inda za ka yi ka samu jinin nan ka zo a samu mata. Shine iyaka bayanin da zan yi.
To, bari je kokarta. To Allah zai taimake ni a samu.
Yana da kyau.
To, na gode.
To shikenan, Allah ba da sa'a.
Amin, amin.
Muna nan muna jiran ka.
To, Allah sai an jima.
To saka lafiya.
Sai na dawo insha Allah.
Saka lafiya.
Malam Abdullahi.
Ɗanladi. Assalamu alaikum.
Abdullahi, lafiya na ganka haka?
Ɗanladi. Wallahi matata ce a kwantar da ita a wannan asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma matsalar ita ce, watan za a yi mata ƙarin jini. Kuma gashi ni an ɗau jini na bai daidai da nata ba. Kuma na siyan ma mun zaga mun zaga amma ba mu samu ba. Kuma gashi ya ba mu ɗan ƙanƙanin lokaci, ya ce nan da awa 12. In ba haka za ta shiga cikin mummunan hali. Mun ma zaga abin ma wanda ma za mu siya mu samu, yanzu kuma gashi an kamar awa 3 kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ba su za mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai mu je a gwada na ko zai yi.
Amma na gode, na gode, na gode.
Eh?
Allah ya saka ma da alheri.
Kan mu yi ƙasa a gwiwa da Allah mu juya mu tafi da Allah.
Na gode, na gode zan.
An gyara maka fa.
Likita, likita, na ce da in an ɗiba dai ba komai ko?
A ba komai.
To,
In an gama akwai zan rubuta ma abin da za ka dinga ci, ka gane? Can ka ɗauko min wannan allurar da zan zo na gama da musu.
Okay, sir. Okay, sir. Tun da ka ce ba komai ai shi kenan.
A ba komai.
To,
Kada ka damu, ka gane? Kai ma ai ba wani abu ba ne. Akwai abin da zan rubuta ma in ka ci.
Eh,
Allah da kai ma za ka samu lafiya. Ai ba wani abu ba ne. Jinin kawai za a ɗiba.
na,
Kai ma ai ba wani abu ba ne. Jinin kawai za a ɗiba. Ya eh, kuma akwai gejin da za mu ɗiba.
Wannan shi ne karo na farko.
Ya kasa ba mu ɗara ba. Ka zauna da haka ina zuwa zan zo.
To.
A Malam Audu, ka dawo?
Salamu alaikum. Eh, na dawo wallahi.
Wallahi to yanzu gashi nan sai kai hamdala.
To,
Mun riga mun auna mun ga jinin nashi ya zo daidai da nata. Allah ya ba wani abu kuma aka zuba mata ita ma in Allah ya za ta yi.
alhamdulillah.
Sai kai hamdala.
Allah, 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 na gode ma.
Shine magana.
Alhamdulillah.
Yanzu gashi nan ma mun.
Allah, Allah ya sa a dace.
Abu kaka damu da komai. Insha Allahu zan taimaka ma.
Godiya nake.
Kuma in Allah yarda wannan matsala taka za ta zama sai labari. Saboda haka a yanzu za mu tashi mu tafi wurin wani ainihin malami na. Domin shi wannan malami ni ma shi yake taimaka mu. Domin dai ka san irin dai matsaloli da na shiga. Domin cikin yarda Allah dai ka ga dai yanzu halin da muke ciki. Saboda haka ba wani abun damu ne, insha Allah wannan abu naka zai zama tarihi.
Masha Allah, na gode. Allah ƙara arziki.
To tashi mu tafi.
Allah ban danƙon zumunci.
Tashi mu tafi.
Bismillah.
To ai ni kai kawai ma koma mu shiga gidan nan ne.
Zan gaya ma in dangin su ya ce mu kwashe gaba ɗaya ba sai mun kwashe su ba.
Waye? Ai ni ko kawai jira nake ni in ga yarinyar nan.
Ni wannan yarinyar kawai ni in ganta, in na ganta kawai ba abin da zai tsare ni daga kawai in ɗauke ta.
Ɗauke ta in kai mai saboda kai baka sani ba. Idan muka kai mai, ka gane, idan muka kai mai yarinyar nan wallahi tallahi za mu ji daɗi.
Kai zo, je ka kira mana Jummai a ciki.
Saboda ka san yadda yawwa. Ka ce ana sallama da Jummai.
Ka ce ana sallama da Jummai a ciki. Kai sauri da Allah.
Ai kai wannan yarinyar samun ta shine farin cikin mu.
Wannan kuma
Idan ba mu samu yarinyar nan ba ka fa san cewa ni fa ba zan ma koma ba. Wallahi ba zan koma ba.
kai in ba mu same ta ba ma duk wanda muka samu ma shi kenan kawai.
To duk wannan mu yi me mu ɗauka mu kai mai ko ƙwaya.
Mu dan wuce haushin mu kafin mu fara.
Ga wacce yake so ita yake so mu kai mata saboda haka ta ko halin yaya sai mun shiga cikin gidan nan.
Kaga dakata, rashin mutunci fa sai mun yi shi. Dan na fita ko yaro ne sha gaba na sai na take shi, sai na kaɗe shi kawai.
Amma alaikum.
Amma baba.
Sannan ku.
Yawa sannu ka dai.
Yaro ya je ce ana sallama da Jummai.
Eh, ana sallama da Jummai.
Eh,
An gama ko ba ta nan ne?
A
ko za ka yi mana magana da ita da Allah?
kai.
Ka yi mana magana da ita, sauri muke da Allah ba ma son ɓata lokaci.
Kai dakata. Da akwai min ɗiban albarka.
Kaga baba, ba wani zancen waye waye, ba wani zancen ɗiban albarka ko wane ne.
Dakata, dakata, dakata. Dakata yaro. Kai dakata.
Mu kawai mu wannan duk kai ta shafa.
Wai kun san ko ni waye tukuna?
Kai ta shafa wannan babu ruwanmu.
Kun san wai ko ni waye tukun?
Yadda kake kowa ya kai ta shafa, mu kawai Jummai za ka kawo mana.
Wato in kawo Jummai da wani dalili?
Eh, ka kawo ta.
Wai tsaya.
Eh, wannan kuma za ka yi bayani, za ka
Kai, tsaya tukunna.
Kai,
Ka kawo mana Jummai, ka san matsayinsa ne tukunna da za ka tambaye shi mu abin da muke so ba.
ni baban Jummai ne.
Ka gane? To, eh,
Saboda haka na fito in ga wa yake sallama da matar aure. Idan ba mijinta ba, waye yake da izinin ya sallama da Jummai ta fito? Shine dalilin da ya sa na fito da kaina in ga kowa yake sallama da mijinta ne koko.
to mu ina ruwanmu, mata aure ce ba mata aure ba ce.
Kaga dakata baba. Ka gane ni san ba na son wani dogon surutu dan ba a cece ku ce da ni, ka gane
Mu Jummai muka zo mu tafi da ita.
Kai, waye turo ku?
ko? Saboda haka kawai
Wai waye turo ku tukuna?
ha?
Mai gidanmu ne ya turo mu.
Waye mai gidan naku?
Mai gidanmu ne ya turo mu.
Sani.
Har wani wa kake cewa ma mai gidanmu sai na har wani wa kake cewa ka san shi wa kuwa sani?
Au, au. Sani wannan wanda ya fara neman ta tun tana yarinya?
Eh, kuma yana son ta kuma yanzu yana so mu tafi da ita ko mu tafi da ita ko gawace ce mu tafi da ita.
To ana aure dole?
Ana yi.
Dole ne wannan.
Ya neme ta tana yarinya Allah bai bashi ba. A halin yanzu ɗin nan da take a gida ba zawarci take ba, aurenta yana nan a kabe mu.
Baba ba ruwanmu da bayaninka, kawai ka fito mana da Jummai kawai.
Kai, zan bata muku.
Bismillah.
Zan bata muku.
Bismillah.
Ku fita daga saurana.
Za ka bata mana.
Ba za mu fita ba.
Ku fita daga cikin gidana ko
Za ka bata mana.
Ba za mu fita ba.
Kai in ban da ina ganin kai cewa kai tsone ma ba da ba sai na ragargaza ka ba ma.
yanzu ranku ya ɓace. Abokan Sani ku saurara. Aure ba.
Mu ba abokansa ba ne, yaransa ne baba.
Yaransa to da kyau madalla. Na ji daɗi.
Listen, ka gane ko? Ka je ka fito da ita hankalinka ya kwanta.
Me listen?
Me listen, you know
Eh.
Me listen?
what you mean? You know what you are talking about?
To kai ku saurara. Aure ba abin wasa ba ne.
Mun sani.
Ba kuma wanda yake za a dinga kai yari.
Ka ga mu duk wannan ita ta shafa da ba dan na ganka da wannan abun a hannu ba ma san kai da tun kai da tun na tsatsakur bakin ka ma ba wani zancen wani abun nan.
Waye gaya muku ma tukuna wai tana gida ne har wai ya sa wai Sanin ya zo? Waye ya gaya muku ma tana gida?
To zancen duniya yana ɓuya ne, mu kawai ka je ka fito mana Jummai, ba ma son wani kalami da wani daɗin baki da wani magana, kawai Jummai muke so baba.
Ina ji daɗi.
Ka ga duk wannan kai ta shafa.
Eh.
Za ku bar gidan nan ko ba za ku?
Ba za mu bari ba.
Ba za mu bari ba.
To ina zuwa, ina zuwa.
Ka je ka dawo.
Ai dole ma ya fito mana da Jummai.
Ba ya fito mana da ita ba.
Dole ne kawai.
Jummai ko?
Eh, Jummai.
To ku shigo, ku shigo.
Mu shigo ko?
Mu shigo ko?
Eh, ku shigo ku ga Jummai. Dan saurara a nan.
Au a nan?
Eh, ku dan tsaya a nan.
To kai sauri ba ma son ɓata lokaci.
Zawo.
Ai dole ne ya fito mana da Jummai.
Yawwa, Jummai kuke so ku gani ko?
Eh, wani ɓaɓɓoye ta kake a baya?
Eh, tana ina?
Yaran banza yaran mu.
Sabibi. جن جج السلاسي يا زرنا قر يا زرنا قر يا زرنا قر بل مكمل قص. Eh, haka ne. Re re re, wai wai wai, tun nawa ne? To sarkin aljanu. Eh, to suna nan tafe? To shikenan, zan yi bakin ko? To bari ga ko zuwa yi. Hada fari a ciki. Eh, to. Allati ko miran getta na ye ina garatiya laba wala ba wala ba wala ba laba wala ba wala ba wala ba laba wala ba wala ba wala ba zumbaga zumbaga zumba zumbaga zumbaga zumba laba wala ba wala ba wala ba zumbaga zumbaga zumba zumbaga zumbaga zurna qur zurna qur zurna qur dinyan kwarna kwar dinyan kwarna kwar.
من زدنا في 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 من زدنا إني أسايا ما كنت أنسى.
Marhaba buki ya ɗarɗashino ya furaira ya jannajatu salasi ya raƙul asawadi ya irun talibu arna na bakin dutse masu ido 12 hattake magani kuke ya ɗarɗashinu mai ƙafatun daga gudun duniya har ƙeya ya ma'abocin fanfalaki ya judu wa ma judu arna na bakin katangar la'arafu bal makamal ku.
Gafata malam. Saƙon nan ne da kace in kawo, gashi can na bakin akuya, gashi can na ajiye a waje an daure.
To Audu.
Wannan kuma abokina ne yake nake so a taimaka masa saboda yana cikin matsala ta rayuwa.
An gama Audu.
Nake so don Allah a taimaka masa shi ma.
Audu.
Allah gafarta malam.
Wannan aboki naka aljanu sun zo da labarinsa tun gabanin bai zo ba.
Na'am.
Shi ne ɗan Ladi ko?
Shi ne, Allah gafarta malam.
Ɗan Ladi.
Allah gafarta malam.
Kana da rariyar hannu, kana fama da wani kunci na talauci da annoba, kana da makiya, rayuwarka ka rasa inda za ka sata.
Haka yake. Haka yake. Haka yake.
Ta kai ta kawo abin da za ka ci sai ma wahala. Abin da ba a riga an gaya mana ba, ba ma shishigi a cikinsa. Audu, kai abin tausayi ne, kai abin a tausayawa ne, amma.